Sauranmu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin musulunci yana kawo natsuwa a lokacin da mutum yake aikata umarnin da Allah ya umarce shi da shi, ko kuma yake hannuwa daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana shi. Idan ba a manta ba, kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna nan muna yin bayani game da dalilan da suka sa waɗanda suka tafi akan cewa in Allah zai yi abu yana yi ne da hikima suka dogara da su. Mun yi bayani akan wasu daga cikin dalilan da aka kafa hujja da su akan cewa Allah Maɗaukakin Sarki idan zai yi abu yana yi ne da hikima, yana yi ne da dalilai, inda muna cikin bayani akan dalilan da suka zo a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, sai kuma lokaci ya yi halinsa. Daga cikin dalilan da mutane suka kafa hujja da su shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tunkahul mar'atu ala ammatiha wala ala khalatiha innakum in fa'altum dhalika qata'tum arhamakum. Kada ku auri mace ku haɗa ta da gwaggwanta ko ku haɗa ta da innata, saboda idan kuka yi haka to za ku lalata zumuncinku. La tunkahul mar'atu ala ammatiha wala ala khalatiha innakum in fa'altum dhalika qata'tum arhamakum. Ba a auren mace a haɗa ta da gwaggwanta ko a haɗa ta da innata, saboda in dai kun yi haka to tabbas za ku lalata zumuntarku. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi ya bayyana mana dalilin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta wannan hukuncin shine saboda tunkuɗe cuta daga su matan da kuma samun zaman lafiya a zamantakewa aure. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza kuntum thalatha fala yatanaja ithnani duna al-akhar fa inna dhalika yuhzinu. Idan kun kasance ku uku, to kada mutum biyu su ware su ce za su gana ba tare da ɗayan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa inna dhalika yuhzinu, saboda idan kuka yi haka to hakan zai bakanta wa wancan rai. Kaga a nan gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana ta'alilin wannan hukuncin, ya bayyana mana dalilin da ya sa wannan hukuncin ya tabbata, dalilin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta wannan hukuncin, wato na abin nan, dalilin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta wannan hukuncin na hana ganawa mutum biyu idan su uku ne, inda ya bayyana cewa ga dalilin da ya sa Allah ya shar'anta hukuncin saboda wancan zai ji haushi. Kaga wannan ma yana nuna mana cewa Allah Maɗaukakin Sarki idan ya tashi yin abu yana yin wannan abun ne da hikima da kuma sababi da kuma dalili. Dalilai waɗanda suke nuna haka a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da yawan gaske, suna da yawa sosai da sosai, wanda in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi abu zai faɗi illa, zai faɗi dalilai, waɗanda waɗannan abubuwan suna nuna mana cewa duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi abu to yana yi ne da sababi. Akwai dalilai na hankali waɗanda waɗannan suka kafa hujja da su domin su tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin Sarki idan zai yi abu yana yi ne da hikima da kuma dalili. Daga ciki suka ce annal kamala fil af'ali yakunu bi suduriha an al-hikmati al-baligha fi tawjihiha ila al-masalih ar-rajiha wal awaqib al-hamida, fa kullama zahara dhalika kana adallu ala hikmati fa'iliha wa ilmihi wa husni ikhtiyarihi wa muhamidihi, وكلما بعدت عن ذلك كان أشبه بالآثار الاتفاقية وما يتولد على العلل الموجبة، وأشبهت أفعال الصبيان في ملاعبهم والمجانين في خيالاتهم لخلوها عن الحكمة، مع أنها لم تخل من موافقة شهواتهم ولم تجرد عن كل داء. فمن نفى عن أفعال الله كل داء وحكمة، فمن نفى عن أفعال الله كل داء Wa hikma faqad ja'alaha min hadhihi al-jiha anqasu qadran min af'al as-sibyani wal majanina fi mala'ibihim wa jununihim. Daga cikin hujjojin da suka kafa hujja da su shine duk mutumin da yake cikakken mutum, duk mutumin da ya san abin da yake, to duk lokacin da zai yi abu yana yin wannan abin nasa ne da wani sababi da wani dalili. Yana yin abin nasa ne da wata hikima da wani abu wanda ya ja shi zuwa wannan aikin. Amma in ka cire yara da kuma mahaukata, to ba wanda zai yi abu in ya gama ka ce me yasa kai kaza, ya ce bas kawai na yi ne haka. Don haka dole ne idan mutum ya zama cewa zai yi abu, to dole sai ya zama cewa akwai wani sababi ko kuma akwai wani dalili wanda zai yi wannan abun saboda shi. Don haka wannan yake nuna cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana da hikima, yana kuma da daraja. Yana daga cikin dalilan da suka faɗa shine Allah Maɗaukakin Sarki shine ahkamul hakimin, mana wanda ya fi kowa hikima, kamar yadda ya siffanta kansa da haka a cikin suratul Tin, wa huwa ahkamul hakimin. Shine kuma wanda ya fi kowa adalci. Yana daga cikin abin da ake nufi da hikima shine sanya abu a gurin da ya dace. Don haka yana daga cikin abin da yake warware falalar Allah da kuma rahamarsa shine a ce ya yi abu ba tare da wani dalili ba. Inda a ce za a ga wani mai hankali ya ɗauki turare ya je ya ɗora shi a kan bahaya, da sai a yi kokonto a kan hankalinsa. Me yasa? Saboda ya yi abin da ba shi ne ya dace ba. To yaya kake zaton Allah subhanahu wa ta'ala zai yi abu ba tare da dalili ba, ba tare da wani sababi ba? Shi yasa wannan magana ta cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana yin abu ba tare da wani sababi ba, ba tare da wani dalili ba, akwai naƙasu da kuma tauye wa Allah subhanahu wa ta'ala siffarsa cikakkiya yadda ya kamata. Wannan yasa su waɗanda suke kora hikimar Allah subhanahu wa ta'ala suka kafa hujja da dalilai waɗanda suke masu yawa. Daga cikin dalilan da suka kafa hujja da su, wato waɗanda suke kora cewa Allah yana yin abu da hikima, suka tafi akan cewa duk abin da Allah zai yi yana yi ne kawai ba tare da wani dalili ba, sun kafa hujja da dalilai da yawa. Daga cikin dalilan da suka kafa hujja da su shine law kana al-bari fa'ilan li gharadin lakana fi dhatihi mustakmilan bi tahsili dhalika al-gharad, sawa'un qila inna al-gharad a'idun hukmihi ilayhi aw ila khalqihi. Suka ce in aka ce Allah yana yin abu da wani dalili, to wannan zai nuna mana cewa kenan Allah Maɗaukakin Sarki ba cikakke ba ne. Zai zama cewa Allah Maɗaukakin Sarki wannan dalilin shine yake ƙara cika shi, wannan kuma naƙasu ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki kamilalle ne, saboda haka baya buƙatar idan zai yi abu a ce ya yi abu saboda wani dalili ko kuma wani sababi. Malam yake cewa aljawabu min wajhaini. Al-awwal min babil mu'arada, wa huwa anna al-asha'ira yaqulun inna al-af'ala hadithatun ba'da an lam takun, wa la yaquluna inna Allaha kana naqisan qabla huduthiha, idh innahu subhanahu fa'ilun bil quwwa, ay inna al-fi'la mumkinun lahu, fayuqalu lahum yanbaghi ala qawlikum hadha an tahdhuwa bil hikmati hadhwa al-fi'l, fa inna Allaha muttasifun bil hikmati azalan kasa'iri sifati dhatihi, thumma taqaw al-ashya hasba ma taqtadi hikmatuhu, wa alayhi falaysa adamu kulli shay'in naqsan, bal as-sahih an yuqal huduth ma la taqtadi al-hikma huwa an-naqsu, kama anna adama wujudi ma taqtadi al-hikmatu wujudahu huwa an-naqsu aidan. Raddin da aka yi musu shine na farko dai, idan kuka ce idan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi abu da sababi, yana nuna cewa Allah Maɗaukakin Sarki bai cika ba sai da wannan sababin. To sai a tambaye ku cewa Kun tabbatar da cewa ku Asha'ira kun tabbatar da cewa ayyukan da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi daga baya suke faruwa. Shin kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi waɗannan ayyukan yana nuna cewa kenan yana da naƙasu? Kaga wannan amsa ce a fili. Idan ya zama cewa ba shi da naƙasu kafin waɗannan ayyukan, to wannan sai ya nuna cewa in yi aiki da sababi nan ma ba shi da naƙasu. Yana daga cikin siffofi da kuma dalilai waɗanda suka kafa hujja da su akan cewa Allah Maɗaukakin Sarki idan ya tashi yin abu baya yin abin da hikima, shine suka ce law kana shay'un minal mumkinat gharadan li fi'lil bari lama kana dhalika al mumkin hasilan bi khalqillahi ibtida'an wa innama bi tawassut al gharad wal gharad huwa isalu al ladhati ila al 'abdi aw daf'i al alami minhu wa qad ulima anna Allah qadirun ala ijadiha ibtida'an fayakun ithbatu hadhihi al wasa'id abasan yunazzaha Allahu anhu. Wannan dalilin yana da rikici, bari mu tsallake shi. Bari mu je dalilin da masu saurare za su fahimta yadda ya kamata. Ad-dalilu thalith qalu law kanat af'aluhu mu'allaqatun bil aghrad wal hikam ma khala fi'lun minha wal mashahid khuluwi ba'dha an dhalika ka ilami al atfali wa khalq ash-shururi wal kufr. Dalili na uku shine inda a ce Allah subhanahu wa ta'ala idan ya tashi yin ayyuka yana yin su ne ba tare da wasu dalilai ba, ba tare da wasu hikimomi ba, to da ba wani aikin Allah da za a samu an yi shi ba tare da wannan dalilin ko kuma hikimar ba. Amma tun da aka samu akwai wasu ayyukan da Allah ya yi wanda a zahiri babu hikima a ciki, to wannan ya nuna cewa Allah ba da dalili ba da hikima yake aikata al'amuransa na yau da kullum ba. Suka ce daga cikin misali akan haka shine kamar sanya wa yaro ciwo da kuma halittar sharri da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Yanzu Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci shaiɗan. Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci shaiɗan. Me amfanin halittar shaiɗan? Allah Maɗaukakin Sarki yana sanya wa yara ciwo da zazzaɓi. Me amfanin haka? An ba su amsa mai daɗi mai kyau. Aka ce musu na farko, duka waɗannan abubuwan da kuka faɗa akwai hikima da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi su. Abu na farko, idan muka kalli halittar shaiɗan, za mu ga halittar shaiɗan akwai hikima a ciki. Yanzu da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci shaiɗan, ya sanya wasu mutanen da yawa suna samun lada ta hanyar wannan halittar shaiɗan ɗin. Saboda me? Saboda da yawa yanzu daga cikin mutane suna yin a'udhu billah, suna yin azkarun nawm, suna yin azkar ɗin shiga ban ɗaki, wanda kuma wannan azkar ɗin da suke yi suna samun lada. Kaga inda a ce babu shaiɗan ba za su samu wannan ladan ba. Wannan sai yake nuna mana cewa hatta halittar shaiɗan ma ba sharri ba ne tsantsa. Hatta halittar shaiɗan akwai wani nau'i na alkhairi a ciki, tunda akwai waɗanda suka amfana da halittar shi shaiɗan ɗin. Yana daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi shine sanya wa yara ciwo a jikinsu. Suka ce wannan ba hikima. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Shifa'u al-Alil ya ba su amsa inda yake cewa hatta sanya wa yara ciwo a jikinsu shi ma akwai hikima a ciki. Saboda me? Saboda duk lokacin da yaro ya saba da jin ciwo a jikinsa, wannan zai sa idan ya girma ya zama zai iya ɗaukar wahalhalu da kuma matsaloli na yau da kullum. Saɓanin idan sai bayan ya girma ɗin sannan aka sanya masa wannan ciwon, wanda in bayan ya girma ne ba zai iya sabawa da su ba, ba dole ba ne kuma ya iya ɗauke su yadda ya kamata. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta kuna tare da gidan tibin Wisal Hausa, inda muke yi muku bayani akan shin Allah Maɗaukakin Sarki yana yin abu da hikima, shin Allah Maɗaukakin Sarki yana yin abu da dalili, ko kuma kawai yana yin abun ne haka ba tare da wani dalili ba, inda muka kawo muku mazhabobi guda biyu. Mazhabar farko ita ce wacce take cewa Allah Maɗaukakin Sarki duk abin da zai yi yana yi ne da hikima. Allah Maɗaukakin Sarki dukkan abin da zai aikata yana yi ne da dalili da kuma sababi, wanda wasu daga cikin sababban mun san su, wasu kuma ba mu san su ba.
Sun kafa hujja da dalilai da yawa. Daga cikin dalilai akwai Alƙur'ani, inda akwai dalilai waɗanda sun fi dubu wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nuna cewa duk lokacin da zai yi abu yana yi ne da dalili. Kuma ya kira kansa ahkamul hakimin, wanda hikima shine mutum ya sanya abu gurin da ya dace. Wannan kuma ba zai taɓa faruwa ba sai idan mutum ya yi abu da dalili. Sannan daga cikin abubuwan da suke nuna Allah yana yin abu da dalili, hatta manzanci kansa ya faɗi dalilin da ya sa ya aiko manzanni. Hakanan hatta halitta 'yan adam ya faɗi dalilin da ya sa ya halicce su, shine wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta min. Mun zo mun yi magana akan dalili na hankali, wanda shi ma yake nuna cewa Allah Maɗaukakin Sarki idan zai yi abu yana yi ne da hikima, ta inda za mu gane cewa hatta a cikin mutane da aljanu, duk mutumin da idan ya tashi yin abu yake yi da sababi da kuma wani dalili, to ya fi wanda yake yin abu katangatsai. Yana daga cikin ƙa'idoji a wajen malaman aƙida, duk abin da yake kamala ce tsantsa, babu wani naƙasu a ciki, idan abin halitta ya siffanta da wannan abin, to Allah Maɗaukakin Sarki shine ya fi cancanta ya zama ya siffanta da wannan siffar. Waɗanda suka ce Allah Maɗaukakin Sarki idan ya tashi yin abu ba yana yi ba ne da hikima, yana yin abin ne haka kawai ba tare da wani dalili ba, sun kafa hujja da dalilai da yawa. Daga cikin dalilan da suka kafa hujja shine la yus'alu amma yaf'alu hum yus'alun. Allah yana cewa a cikin Suratul Anbiya, Allah ba a tambayar shi akan abin da yake. Don haka wannan yake nuna Allah yana yin abu ba tare da hikima ba. Daga cikin hujjojinsu da suka kafa hujja da su shine idan ya zama cewa Allah yana yin abu da wani dalili ko kuma da wani sababi, to zai zama cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya samu cika ne, ya samu kamala ne ta hanyar wannan abun. Wannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya tsarkaka daga haka. An ba su amsa da cewa wannan ba haka ba ne, saboda ku kanku Asha'ira kuna cewa ayyukan Allah daga baya suke faruwa, ba tun fil azal akwai su ba. Don haka me yasa waɗannan ayyukan da suka zo daga baya ba su zama su ne suka kammala shi ba, da kafin nan kuma Allah yana da naƙasu? In dai ba ku faɗi wancan ba, to a nan ma ya kamata ku janye. Yana daga cikin dalilan da suka kafa hujja da su waɗanda aka ba su jawabi a kansu shine inda a ce Allah Maɗaukakin Sarki in zai yi abu yana yi ne da hikima, to da duk ayyukan Allah Subhanahu wa Ta'ala an same su suna da hikima, suna kuma da sabubba da sauransu. Amma tun da aka samu wasu abubuwan babu hikima a ciki, to wannan yana nuna cewa ba komai da komai ba ne Allah Maɗaukakin Sarki yake yi da hikima. Akwai abubuwan da babu hikima a cikinsu lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake aikata su. Don haka suka ce yanzu Allah ya halicci shaiɗan, Allah kuma yana sa wa mutane ƙanana jin zafi a jikinsu. Me fa'idar wannan? Kamar yadda muka faɗa, Ibn al-Qayyim a cikin Shifa'ul Alil ya ba su amsa inda yake ce musu Allah ya halicci shaiɗan, amma kuma shaiɗan ba shari ba ne tsantsa, akwai alkhairi tare da shi, saboda akwai mutane da yawa waɗanda suke yin ta'awuzi, suke yin istighfari saboda kasantuwar akwai shaiɗan wanda inda babu da basi ba. Hakanan su ma yara ana sa musu ciwo ne don su saba ta yadda in sun girma za su iya ɗaukar takalif na rayuwa. Zance mafi inganci a cikin wannan matsalar shine duk abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai yi yana yi ne ta hanyar hikima. Wannan shine dalilin da ya sa za mu ga duk hujjojin da waɗanda suka kora hakan suka kawo an ba su amsa. Sannan yana daga cikin tufka da warwarar da su suka yi Asha'ira shine lokacin da suka zo babin ƙiyasi sun tabbatar da illa a cikin hukunce-hukunce, wanda wannan yana nuna akwai tufka da warwara. In dai ba a tabbatar da cewa Allah yana yin sababi, Allah yana yin abu da sababi ba, to bai kamata kuma a tabbatar da illoli da kuma hikimomi a cikin hukunce-hukuncensa ba. Zai zama cewa akwai tufka da warwara a cikin waɗannan abubuwan da ake faɗa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dacewa, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mana albarka a cikin rayuwarmu, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya rayuwarmu kama tuhibbu wa tarda.
Allah Maɗaukakin Sarki ya saka wa waɗanda suka kafa wannan gidan TV da alkhairi, kuma ya haɗa fuskokinmu a wasu darussan na gaba. Insha Allahu ta'ala, a darasi na 100 wanda zai zo nan gaba, za mu yi bayani akan muhimman littattafai waɗanda za a iya komawa da su domin samun wannan ilimi na maƙasidu shari'a yadda ya kamata. Kafin lokacin da za mu sake haɗuwa da ku, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا